Fara yin waƙa tun 2016, 2021 ne zaɓi da masoyana. Babbar tafiya da ta farko zan yi ne a tarihina, sai na ga ya kamata in sanarwa mahaifina. Na ce da shi, "Abba, zan je ni garin Yobe, an tara masoyana masu ƙaunar waƙena, burin su dai magana, wasu sun kago kallona, kai min lamani Abba har umma iyayena." Furcin da mahaifina ya yi shi a kan kaina, wannan tafiya da za ka yi a gani na ka yi haƙuri, tafiyar ka garin gabas kamar ba alkhairi. Ita ma umma ta ce min, "Yaro na, kai haƙuri." Raina da guzum ya ɓaci, sai na ji na juyayi. Dandanan kuwa sai na shirya, lokaci na kuma yayi. Umma ta ce min na dawo, na ci tafiyar nan sai na yi. Bayan na bar gida sai ga fakiran waya, manaja ne ya kira ni in sauri in ƙaraso, ga masoya bila adadin sun ƙagu na ƙaraso, ga kuɗaɗe sun tara su biya domin su ganka. Na ce insha Allahu Allah yau zan kwana garin Yobe. Kafin in rufe baki sai na jance ta kwaɓe, tayar motar mu ta taci a wani ƙauye a wurbe. Ne kuma na kasa jira, zuciya ta ce min na saɓe. Dandanan na ɗau jakata, shi direban ma biso ba. Tafiya na ke a daji can hangi ɗiya kyakkyawa, a dajin da babu kowa, tsoro ya sa ta kuwa. Dandanan na isa gare ta, daga ni na ta fara kuwa. Na ce da ka tabayar Allah, ni ma mutum ne kamar ke, ko da kuke tsara keji ni kawo ki daji. Ta ce min muƙaddari ne, labari na da tsawo, dan Allah ka taimake ni in fice daga wannan ƙarni, dan Allah ka kai ni birni ko zan samu sukuni. Na ce birni da yawa, kin ga mun bar jihar Katsina, birnin da ke gabanmu Kano ne da Jigawa. A gaban Jigawa da Yobe da Maturu da Borno. Nan take ta ce Kano maka shirya za na kai ta. Ga dare kuma yayi a hanya, wani ƙauye za mu kwana. To gashi a gobe ne da masoya za mu gana. A wannan dare muka saba junan mu ana ta hira, da nan soyayya ta ɓarke, muka kwana muna ta hira. Kwanci tashi safiya ta yi muka yo ban kwana a wurin mutanen da su ne suka ba mu gudun kwana. Dandanan muka tsaye da mota ta kai mu garin Kano. Dandanan muka zo Kano ta da batun dingiwa. Na ce mata mun zo Kano, nan ne zani rabuwa. Garin yau bani zan wuce, tafiya ta tana da yawa. Ta ce da ni, "Masoyina, in ka tafi ban da kowa, taimakon da yara ya kai mun gun Hisba za ka kai ni." Ban ce komi ba na kai ta, da ganin su ta fara kuka. Suka ce ke da kataman munan ba a yi mana kuka, me ke tafe da ke ne, ki sauri ki bayani. Ta ce da su mahaifina ne zai auren dole ne, kuma ina da wanda na fi so a samu lalle. Ɗan Hisba na ya ce, "Shi wannan wane ne shi, ko shi ne wanda zaki aura a safu lalle?" Buɗar bakin ta ta ce, "Shi wannan sato ne yayi." Ɗan Hisba ya ce, "Kamar ya zaki ce sato ki yayi?" Buɗar bakin da ta ƙara ta faɗa masa cewa shi wannan shi ne wanda ya raban da iyayena. Kafin in ce kamar ya sai na ji saukara ta duka. Kafin in ce ƙala hannuna sun sa masa wanka.
Ga masoya suna ta kira ni, sun ki ƙyale ni na ɗauka. Dandanan suka amsha wayar, suka rufe ni da duka. Suka ce babban laifin da na tafka ya fi an rufe ni da duka. Suka ce ta ba su lambar mahaifinta su kira shi. Nan take ta ba su namba, sun kira, take ya ɗauka. Suka gabatar da kansu, suka yi mai bayani. Yanzu haka mun kama wanda ya sace maka yarka. Buɗar bakin mahaifin ya ce, to me kuke jira ne? Ko miƙa shi kotu kafin in zo da kaina. A nan zan dakata, masoya na ku biyo ni. Bashin waƙa ta biyu, za ku ji ya so kai da ni a kotu. Masoya na kumin addu'a in yi wa nasara a kotu. Domin ita kun ga shari'a saɓanin hankali ce.
Majida is coming.